من أمته وناصرين دائما لملته. صلاته مع السلام دائما عليه مع أصحابه وعمامه جميع أهل ملة القرآن ما قام دينه على الأديان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan yammaci mai albarka, kuma a wannan santa mai albarka inda ake gabatar da wato da'awa da sauran darussa na musulunci, inda muke ci gaba da gabatar da wannan daura mai albarka wadda take ƙarƙashin mu'assasatu Riyadul Ilm, kuma inda babban malaminmu a Sheikh Al-Mukri Amin Umar Bagarawa yake karantar da mu. Mun yi zama na farko, gashi Allah ya kawo mu zama na biyu da ikonsa, kuma mun sha karatuttuka, kuma muna cikin shan karatu. Allah ya ba mu ikon ganewa. Allah ya ƙara lafanta alkhairi ga harshen malam, ya ƙara masa wato yalwar ƙirji da kuma bayani. Mu kuma Allah ya ba mu sarai na fahimta, kuma ya sa mu fahimta din. Da shi da alaramansa malamin mu Malam Anas, wato shi ma gogaggen malami. To muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya gudunmawa.
Amin.
Kamin farawa akwai wato jawabi da ya kamata a gabatar wanda malam ya umarni masu tambayoyi za a ba su mintuna 30 insha Allah da ƙarshen darasi, wanda za a kula da amsa tambayoyin su. Kowa sai ya ƙoƙari in yana da tambaya ya rubuta abin da ya shige maka duhu ko abin da baka gane ba, to sai ka rubuta tambaya insha Allah. Sana abu na biyu kuma, Abubakar Muhammad Bunza ya bar littafin shi da makullin mashin shi da kuma sauran abubuwa, sai ya ƙoƙari ya zo ya karɓa. Sannan akwai wani bawan Allah da ya ba wani yaro ya lura mai da waya, ina jin Samsung ce waya. To da ya bar mishi sai zama ya ɗauki lokaci bai dawo, shi kuma yaro yanzu ya zo ya karɓa, ko bai gan shi ba ko kuma ya gan shi bai gane shi ba. To yana neman don Allah wannan yaro ya ƙoƙari ya kawo waya nan sai a bashi. To insha Allah yanzu za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka fara. Saboda haka malam tafaddal mashkura.
Okay. La bas, wannan naka ne ko? Na'am. Bada'tu bismillah. Na'am. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To kun san ba lokaci gare mu ba, muna son mu yi sauri insha Allah tsakanin yau zuwa gobe mu sauke wannan littafi. Yanzu muna da baiti 80 gaban mu, mun riga mun yi baiti an ce 19 ko? Don haka kai tsaye Mala Anas sai a karanto muna wannan fasli na gaba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. ولتحذرا فواقر البلية من بعض قراء بذي البرية.
ولتحذرا فواقر البلية من بعض قراء بذي البرية. نعم.
شددوا على عموم الخلق بحمرة الوجه وخلق الحلق.
قد شددوا على عموم الخلق بحمرة الوجه وحلق الخلق.
والنفخ للعروق والأوداج والقفو للألحان والأعلاج.
والنفخ للعروق والأوداج والقفو للألحان والأعلاج. نعم.
ولتحذرا فواقر البلية من بعض قراء بذي البرية.
ولتحذرا فواقر البلية من بعض قراء بذي البرية.
قد شددوا على عموم الخلق بحمرة الوجه وخلق الحلق.
قد شددوا على عموم الخلق بحمرة الوجه وخنق الحلق.
والنفخ للعروق والأوداج والقفو للألحان والأعلاج.
والنفخ للعروق والأوداج والقفو والأعلاج.
ولتحذرا فواقر البلية من بعض قراء بذي البرية.
ولتحذر الفواقر البلية من بعض قراء بذي البرية.
قد شددوا على عموم الخلق بحمرة الوجه وخلق الحلق.
وشددوا على عموم الخلق بحمرة الوجه وحلق الخلق.
والنفخ للعروق والأوداج والقفو للألحان والأعلاج.
والنفخ للعروق والأوداج والقف والأعلاج. نعم، الحمد لله. To wannan faslin ya kulla shi ne domin wato tahrirat, domin faɗakar da mutane da tsoratar da su daga wani nau'i na wasu mutane. Domin mi? Domin a can baya ai muna bayani game da ilimin tajwidi da muhimmancinsa da kuma yin inkari ga mai inkarinsa ko? To kada a bar ƙofa sake. Akwai waɗanda su kuma sun wuce makaɗi da rawa, akwai waɗanda sun wuce gona da iri, su kuma da sunan tajwidi sun shigar da abubuwa waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. To su ma ba za a bar su a baya ba, dole su ma a taɓo su. Yadda aka taɓa masu inkarin tajwidi, to masu shigowa da wasu abubuwa su kuma waɗanda babu su, su ma dole a yi musu nasu raddi ko a yi bayani game da su. Wannan shine tawassut, zama tsaka-tsaki. Zama tsaka-tsaki al'amari yana da wuya, yana daga cikin abubuwan da ke da wuya a rayuwa. Ka zama tsaka-tsaki yana da wuya wannan. To amma ga wanda Allah ya taimaka baya da wuya. Idan aka ce tawassut, zama tsaka-tsaki, me ake nufi? Akwai wata ka'ida mai tsada da malamai suka ba da, wadda za ta taimaka ma a kowane babi na ilimi, a kowane ilimi a rayuwarka ma gaba ɗaya. Abinda a tawassut, zama tsaka-tsaki, shine mutum ya guji abubuwa biyu waɗanda kowane su baya da kyawu, ya dawo tsakiya bi ma'ana. Amma idan ya kasance abu mai kyawu ne gaba ɗayansa ko maras kyawu ne baki ɗayansa, to nan babu batun tawassut. Mun kiyaye? Kamar misali aikin alkhairi, a sai mutum ya ce to yanzu irin sallah, kamar da wasu da ake cewa celebrities, za ka ji wasu ba 'yan tsananin addini ba ne, suna da yin sallah in suka samu dama. Misali khams salawat ɗin nan waɗanda yake ginshiki ne na addini ko? To irin wannan wai tawassut, ka ce a kai ba sai ka riƙe abu da kyau ba, in dai ka samu dama ka yi, wannan ba tawassut ba ne. Ko kuma kila wani abu da Allah ya hana, kamar zina misali, sai mutum ya ce to shi ai dai yana ɗan kwatantawa, bi ma'ana bai zaƙe ba, yana dai ɗan taɓawa, wai ya tawassut, ya tsaka tsaki. A idan ka ji an ce tawassut, shine alhasanatu baina sayyi'atai. Wannan ka aza shi ga aqida zaka gan shi, ka aza shi a fiqhu zaka gan shi, ka aza shi a mu'amala zaka gan shi. Misali a aqida, yanzu ka ɗauki Sayyidina Ali ko ka ɗauki Annabi Isa, dukkaninsu zaka ga cewa wasu sun so su so wanda yake ya kai ga Allantakar da su, ko da yake malam sun ce ba a cewa haka nan, suka son da ya kai ga suka bauta musu ko wasu kuma suka ƙi su ƙin da ya kai ga suka jingina musu abin da ƙarya ne, sun barranta daga wannan abin. Waɗanda suka so Annabi Isa har suka ce shi Ubangiji ne, suka bauta masa ko? Wasu suka ƙi shi suka ce ɗan zina ne. To me ka tsaya tsaka-tsaki a nan? Ka bar shi Abdullahi wa rasulu, ko ka bar shi Abdullahi wa rasulu. A ciyarwa Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama.
Abubuwa ne guda biyu, kowane su baya da kyau: israfi da kuma taktir. Israfi shine mutum ya kama almubazzaranci, mai kuɗi sai ya kama almubazzaranci har abubuwan saɓon Allah da abubuwan da ba buƙatar su a ta yi da kuɗi. Wannan yana da kyau? Baya da kyau. To ko kuma ya riƙe hannu gaba ɗaya, ko iyalin shi ba su baya biyan haƙƙinsu, shi ma nan baya da kyau ko? To sai Allah ya ce wa kana baina zalika qawama, shi bai israfi ba kuma shi bai riƙe hannu ba. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast fataq'uda maluman mahsura. Don haka at-tawassut shine a zama tsakanin abubuwa guda biyu wanda kowane baya da kyau. Amma in ko idan wani abu mai kyau ne gaba ɗaya ko maras kyau ne gaba ɗaya, to babu tsaka-tsaki ga wannan abin. Mun kiyaye wannan ƙa'ida ce, ka aza ta ga aƙida, ka aza ta ga ibada, babin mu'amala, za ka fahimci wannan. To yanzu tun da ya taɓa masu cewa ai tajwidi kakali kakali ne kawai ka karanta haka nan, to ba zai ƙyale kuma waɗanda su kuma da sunan tajwidi har sun shigo da abubuwan da babu su, to su ne zai muna magana a kansu. Don haka sai ka zama wasat. Mun kiyaye, sai ka zama wasat. Shine ce wal tahdharan fawaqir al baliya min ba'd qurra'in bi dhil bariya. Yace wal tahdharan, ka guji fawaqir al baliya, wato masu kare gadun bai daga cikin bala'o'a. An gane ko? Min ba'd qurra'in, daga wasu ƙari'ai, bidhil bariya, a wannan halitta. Wato idan aka ce wannan da ya ce fawaqir, jam'i ne na faqira, tadhunnu an yuf'ala biha. Abinda a faqira ita ce babban musiba mai kare gadon baya, mai kai ka zaune. Musiba ta girma saboda tsananinta, ko tashi ba ka iya yi. Ka sa wata ran ba babban musiba ba, ko wani abu ya faru da kai, in aka tara ma firija, ga ka da kafafu amma baka iya tashi, ko jikin ya yi nauyi ko. To kaga sai ka ce da fawaqir da albaliya kusan abu ɗaya ne. Eh, haka ne. Wannan idafatu shay'i ila mithlihi kenan, jingina abu ga wani tamkarsa. A irin wannan idan aka yi shi, to yana nuna tsanani da kai matuƙar wannan abin. Wato yana son ya faɗa ma cewa waɗannan abubuwan da zai faɗa ma na waɗannan ba'adu qurra'in da ya ce, to in ka biye musu za su kai ka ga halaka, halaka kuma ba ƙarama ba, halaka mai matuƙar girma. Mun kiyaye. Sai ya ce waɗannan ƙurra ɗin, waɗannan makarantan, qad shaddadu ala umumin nas, qad haƙiƙa shaddadu, sun tsananta, ala umumin nasi ga na'am, ala umumin khalqi, haƙiƙa sun tsananta ga gami garin alkhalqi, halitta, min bi humratil wajhi, wato dajjan alwajhi, fuska, wa khanqi, da maƙuri, alhalqi, wato maƙoshi, shaƙi maƙoshi. Wato zaka ga idan suna karatu ana wani wahalar da kai, a fuskokinsu su yi ja saboda wahala, kaga kuma wato sun shaƙe wuyansu duka da sunan karatu. A'a, ba haka abin yake ba. Ga wata ɗabi'a su, ya ce wa nafhi lil uruq, da busawa da cikawa, lil uruqi, ga jiyoji, wal audaji, su ma da jiyoji amma na wuya. Al uruq da al audaji duka jiyoji ake nufi, amma al uruq sauran jiyojin jiki. Jam'i ne na al'irqu. An gane ko? Ana jam'in al'irqu akan wannan jam'i, wannan siga, a ce al'uruq ko a ce a'raq ko a ce iraq, duka ana cewa jam'i na jijiya. Amma idan aka ce al'audaj, jam'i ne na wadaj. Waya yana da jiyoji ko? To duk ɗaya wadaj, jam'i sai a ce audaj ko? To za ka ga in suna karatu wai jiyojinsu na wuya da na sauran jikinsu sun cika, Saboda sai an ja dogon shaƙo ana ta wahala. To ba haka abin yake ba. Haka kuma wal qafwi, da bi lil alhani, ga alhan, wal a'laji, da kafirai. Ko da ke asalin a'laj jam'i ne na ilj, ana nufin ƙato. Ƙato shine al'ilj. To amma aka ce a'laj ana nufin a shugabannin kafira ajamawa. An gane ko? Wato nan yana nufin da koyi, yin koyi da kafirai, domin su suke yi wannan amfani da alhan, al-alhan al-musiqiyya. Akwai abin da ake ce ma maqamat. Mun kiyaye ko? Maqamat, wato masu music, musicians. Ina ga muna kallo, muna ganin irin masu harka da piano ko? Za ka ga wani, ban saya suke shi masa, za ka ga yana haka da hannu, yana nuna musu yadda sautin zai tafi ko? A yi sama, a yi ƙasa. To akwai waɗannan makamat, su ake ce makamat da alhan, wato ga yadda sauti ya kamata ya tafi. Akwai sauti na baƙin ciki, akwai sauti da za a yi wanda zai sama caji, ana buga ganga, ana abin gan piano, sai ka ji, an gane ko? Wani kuma zai kashe ma jiki, wani kuma zai baka tsaka-tsaki. To wannan zamanin an samu waɗanda ke karanta Alkur'ani da alhan, waɗannan makamat na music, cewa in ka zai karanta Ƙur'ani za ka ji shi, wasu suna karanta shi kamar waƙa, kuma duka da sunan tajwidi. To wannan malamai, aglabiyan malamai wannan zamani, in ba dukansu ba, sun ce haramun mutum ya ce ya bi waɗannan makamat na sauti, na music nake nufi, ya ce da su zai karanta Alkur'ani, ka ji Ƙur'ani kamar waƙa. To wannan baya halatta. Don haka Allah ya faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa." Ba mu sauka ma da Alqur'ani domin ka wahala ba. To daga cikin wahala akwai wurin karanta shi. Allah bai saukar da manzo Allah alqur'ani ba domin wurin karatu ma sai an shaƙe murya, an ja abin nan, a ta wahala. A kamar yadda a hukunce hukuncen shi ba wahala, akwai sauƙi. To haka a karanta shi ma ana sai a karanta shi ta rasulan, ba wata wahala, ka karanta shi ala saliqatik, ba tare da koyi da waɗannan maqamat na musiqiya na kafirai ba. Mun kiyaye wannan? To amma wannan kamar yana ishara ga irin tangimi misali. Mun san tangimi ko? Don za ka ga masu tangimi a suna wahala, sai mutum ya ja shago ya karanta, ya karanta kamar ya mutu ko, sannan ya saki. Ko kuma wasu suka ji suna tako, mutum yana tafiya sai ya samu ɗan wani wuri sai ya sheda ya ci gaba, a ce yana da wai tsawon shago. To kaga wannan yana iya shiga ciki idan abin ya wuce gona da iri. An gane ko? Amma in ya zama wasat, ba laifi gare shi insha Allah. Mu je malam.
فنفروا الناس من التجويد وكفروا التلاة مع تشديد.
فنفروا الناس من التجويد وكفروا التلاة مع تشديد.
وديننا قد جاءنا باليسر ورفع إحراج ودفع عسر.
وديننا قد جاءنا باليسر ورفع إحراج ودفع عسر.
فواجب أن يقرأ الكتاب كما تلا حروفه الأصحاب.
فواجب أن يقرأ الكتاب كما تلا حروفه الأصحاب.
فنفروا الناس من التجويد وكفروا التلاة مع تشديد.
فنفروا الناس من التجويد وكفروا التلاة مع تشديد.
وديننا قد جاءنا باليسر ورفع إحراج ونفع عسر.
وديننا قد جاءنا باليسر ورفع إحراج ودفع عسر.
فواجب أن يقرأ الكتاب كما تلا حروفه الأصحاب.
فواجب أن يقرأ الكتاب كما تلا حروفه الأصحاب.
فنفروا الناس من التجويد وكفروا التلاة مع تشديد.
فنفروا الناس من التجويد وكفروا التلاة مع تشديد.
وديننا قد جاءنا باليسر ورفع إحراج ونفع أسر.
وديننا قد جاءنا باليسر ورفع إحراج ودفع عسر.
فواجب أن يقرأ الكتاب كما تلا حروفه الأصحاب.
فواجب أن يقرأ الكتاب كما تلا حروفه الأصحاب. Yace to masu waɗannan al'adun a karatu da ɗabi'u a karatunsu da suka yi haka, fanaffarun nas, sai suka kori mutane minat tajwidi, daga tajwidi. Domin mutum ya ga ana karatu ana wahalar da kai, ana shigowa da wasu abubuwa na karanta Qur'ani kamar music, kamar waƙa, to kaga sai mutum ya ce to in dai haka tajwidi yake, to ni dai kam ba da ni ba. To kaga sun kori mutane. Ya ce kuma alhali ba haka abin yake ba. Wa dinuna qad ja'ana bil yusri, wa dinuna, mu addinin mu, oke, wa kaffaru tulata, wa kaffaru, suka kafirtar da attulata, makaranta. An gane ko? Wannan wata siga ce da ake jam'in wancan talin da muka yi a baya, attula ko ma'a tashdidi, tare da tsanantawa. Ya ce wa dinuna, mu kuma alhali addinin mu, qad ja'ana, ya zo muna, bil yusri, da sauƙi, wa raf'i ihrajin, da ɗaukake, wato da kawar da ihrajin, damuwa. Duk sanda aka samu wata damuwa, addini yana kawar da ita. An gane ko? Wa daf'i usri, da tunkuɗe usrin, wuya da wahala. Wannan addini ne mai sauƙi, kamar da Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tace masa habbai: yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. In kana son ka auna abu addini ne, to ka kula shin abin nan ya zo da tsanani ko da sauƙi. Ko da ke wannan baya nufin wa addini sam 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 babu waya a ciki, a'a, wannan shi masu ba su fahimce shi ba, ba haka abin yake ba. Eh, akwai abubuwan da sai ka motsa, sai ka yi da gaske za ka iya yin su, kila suna da nauyi ga mutum, musamman ma inna nafsa la'ammaratun bisu. Ko ina aikin ibada, kiyaye sallah kan lokaci ko barin wani saƙo misali, yana da wuya ko? Amma dai mi in ka dubi umumi addini, za ka ga cewa addini ya zo da sauƙi. Domin idan ka dubi shari'o'in da suka gabata na Banu Isra'il, ka dubi Attaura da Injila, za ka iske cewa wannan addini yana da matuƙar sauƙi. Shi yasa Allah ke cewa wa yada'u anhum israhum ko asarahum wal aghlal allati kanat alaihim. Ana magana game da Banu Isra'il cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya zo musu da sauƙi da ɗauke musu abubuwa masu nauyi da suke a cikin addininsu. Don haka dai waɗancan abubuwan da suka gabata na waɗancan ƙari'ai ba sa cikin addini, ba su da alaƙa da addini. Eh, an yi umarci a koyi tajwidi, a kyautata sauti, amma ba tare da an je an koyi waɗannan almaqamat almusiqiyya ba, ana karanta Qur'ani kamar waƙi. A'a, ka kanta ala saliqatik, ko kuma kamar da na ambata ɗazu, ba laifi mutum ya yi koyi da wani ƙari, amma malamai sun ce ya ma fi kyau ka karanta a yadda Allah ya yi ka, illa ka ta ƙoƙarin kai a ka kyautata sautinka. Ya ce don haka fa wajibin, wajibi ne, an yi alkitab, a karanta littafi Alƙur'ani kenan. Wannan yana daga cikin suna guda huɗu na Alƙur'ani. Sauran da suka zo cikin Ƙur'ani na sunaye, to malam sun ce nu'ut ne, sifofi ne. An gane ko? 51, kamar yadda malam ya ce.
Amma alkitab suna alqur'ani ne, da alfurqan, da alzikr, da kuma na'am a da alqur'an, alkitab, alfurqan da alzikr, waɗannan sunaye ne. Amma sauran a ce irin hudan, nur da sauransu, waɗannan sifofi ne alal asahi min aqwalil ulama. Yace to wajibi ne a karanta alqur'ani, shine alkitab a nan, kamar yadda al-ashabu, sahabbai, tala suka karanta hurufahu, harufansa. Na'am, tafaddal shaykh.
عن خير خلق الله من تلقنا بدرس جبريل وذا عن ربنا.
عن خير خلق الله من تلقنا بدرس جبريل وذا عن ربنا.
مع كونه كغيره من أمري بالعجز أسقطه لأجل العذر.
مع كونه كغيره من أمري بالعجز أسقطه لأجل العذر.
وقارئ القرآن يقفو المهرى مع
Bashi haka yi baiti biyu ɗin nan kawai.
عن خير خلق الله من تلقنا بدرس جبريل وذا عن ربنا.
عن خير خلق الله من تلقنا بدرس جبريل وذا عن ربنا.
مع كونه كغيره من أمري بالعجز أسقطه لأجل العذر.
مع كونه كغيره من أمري بالعجز أسقطه لأجل العذر.
عن خير خلق الله من تلقنا بدرس جبريل وذا عن ربنا.
عن خير خلق الله من تلقنا بدرس جبريل وذا عن ربنا.
مع كونه كغيره من أمري بالعجز أسقطه لأجل العذر.
مع كونه كغيره من أمري بالعجز أسقطه لأجل العذر. To da ya ce فواجب أن يقرأ الكتاب كما تلا حروفه الأصحاب. To ya ce sahabban nan su sun karanta shi, sun karanto shi, sun ruwaito shi ne an khairi khalqillahi, daga fiyayyen halittar Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wanda yake man talaqqana bi darsi Jibrila, man wanda yake talaqqana ya karɓa ko ya karɓa baka da baka, bi darsi Jibrila, da darasin Jibril alaihi salam. Shi kuma Jibrila wa za shi wancanan ka shi Jibril, shi kuma an rabbina, daga Ubangijinmu ya karɓi alƙur'anin nan. To ana sa a ce ma yadda sahabbai suka karanta, suka karantar da masu bin su har ya kawo gare mu, to haka ya wajaba mu karanta, kamar yadda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk basirar shi da fahimtar shi sai da aka aiko malami ya koya masa, in ya karanta ya karanta, fa idza qara'nahu fattabi. Har kai kuma duk shekara a zo ga azumi a sake sauka, har shekarar da zai rasu ta ƙarshe aka sauke shi har sau biyu, ya sauke shi sau biyu tare da wannan mala'ika, shugaban mala'iku, mala'ika Jibril alaihi salam. Ya ce to kai haka ka karanta kamar yadda suka karanta. Ya ce ma kaunihi, tare da kasancewarsa, ka ghairihi, tamkar waninsa, min amri, na umurni da aka ce ka karanta shi da tajwidi, to yana daidai da sauran umurni da Allah ke mabayinsa, ba da bambanci. Menene ya ce? Asqithu, ka saryar da shi, ka kayar da shi, bil ajizi, saboda kasawa, li ajli uzri, saboda uzuri. Abinda mutum ya kasa yi na tajwidi saboda kasawa, to wannan Allah baya kama shi da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka idan aka samu wani uzuri wanda zai hana mutum kila iya fitar da wani harafi, ko kuma shi iya abin da ya iya kenan na fitarwa, to shi kenan ba matsala. Abin da Allah ya bashi iko ya yi iya wannan, to ya samu ladar shi guda 10. Kila wani a yaren su babu harafi kaza, kuma shi dai ya yi ta ƙoƙari, ya yi bai iya shi da kyau ba, iya da iya ɗin nan, to shi kenan. Mun gane ko? Kamar sauran umurce umurce na Ubangiji, Allah ce ka yi kaza, in ka yi iya gwargwadon ikon ka to yayi, fattaqullaha mastata'tu. To Qur'ani da umurnin karanta Qur'ani da tajwidi bai fita daga waccan ka'ida ta gaba ɗaya ba, kowa zai yi iya ƙoƙarinsa.
Mun kiyaye? Na mu je, malam.
وقارئ القرآن يقفو المهرة مع الملائكة الكرام البررة.
وقارئ القرآن يقفو المهرة مع الملائكة الكرام البررة.
ومن قرأ القرآن لكن تعتعى فأجره أجران فاسمع واتبعا.
ومن قرأ القرآن لكن تعتعى فأجره أجران فاسمع واتبعا.
وقارئ القرآن يقفو المهرة مع الملائكة.